Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riko Silar Zubar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Washe gari tun da wuri ta kammala aikin gida, ta yi wa Inna sallama, za ta shiga wurin Aisha. Nasiha Inna ta yi mata kamar haka: Mamatu, ki riƙe mutuncin kanki, babu yawan surutu mara amfani. Idan kin kammala abin da ya kai ki, ki dawo gida, babu ruwanki da bata labarin rayuwarki ko kaddararki, ki kauda idanuwanki akan abin da ba naki ba, sai ki tsira da mutuncinki. Allah ya tsare ya ba da nasara. Ficewa ta yi a hankali take tafiya sanye da niƙabi har ta isa gidan. Ganin mata kala-kala ta tsakar gidan suna ta sabgar gabansu. Gidan babu laifi yayi kyau sosai, ginin zamani ne ya sha siminti. Wurin wata mace da ke yi wa yaro wanka ta nufa ta ce, ina kwana, dan Allah ina tambayar ɗakin Aisha ne. Kallon ƙurilla ta bura mace da shi amma ta kasa gano ko wace ce. Da hannu ta nuna mata ɗakin, a rufe yake, ta shiga bubbugawa. Muryar namiji ta ji yana tambayar wane ne. A sanye ta farta, ni ce. Buɗewa yayi ganin mace da niƙabi ya ce, wa kike nema? Aisha ta furta. Kallon sama zuwa ƙasa ya mata ya ce, ina zuwa. Bai rufe ƙofar ba ya koma ciki, sai ga Aisha ta fito sanye da hijabi har ƙasa. Rage niƙabin ta ce, ina kwana. Murmushi ta yi tana cije leɓe. Lafiya lau ya na lafiya ƙalau, ashe kin gane ni. Kai ta ɗaga mata. Dama babana ya ce ni zan rinka zuwa idan kina da aike ko aikin da za a yi miki in yi, saboda Zarawu na zuwa makaranta da safe. Shiru ta yi domin ita dai gaskiya wannan ta yi mata girma da yawa. Da nauyi ta aike ta, ba za ta ma iya sakewa da ita ba domin zuciya ba ta da ƙashi, maza ba abin yarda ba ne. Murmushi ta yi ta ce, ai babu damuwa, idan ba za ta samu zuwa ba, ai babu wani abu, ba sai kin wahalar da kanki ba. A'a, baba da inna sun aminta in zo ɗin, ta ce to ina zuwa. Ɗaki ta koma ta sanarwa da mijinta daga gidan da ta yi masa magana za ta je jiya ne. Ta yi maganar yarinya kuma an bata babba. Yanzu me kike so to miki? Ai tun kafin ki tafi na gaya miki ba za ki iya rayuwa da mutanen unguwar nan ba. Ni ma kaddara ce ta kai ni biyan kuɗi, ban zo na duba wuri ba. Kuma insha Allahu ba zan so ko watanni 6 mu yi a gaba ba. Yanzu bai kamata ki wulaƙanta ta ba tunda ke kika kai kanki, ki bar mata aikin wanke-wanke, shara da wanki da ɗiban ruwa mu gani idan za ta jure. Kin ga kora da hali kenan, idan ta kasa da kanta za ta daina zuwa. Dariya ta ce, amma dai my dear baka da dama wallahi. Hakan kuwa za a yi. Dawowa ta yi ta ce, aikin na da dama ne, ban san ko za ki iya ba. Akwai shara da wanke-wanke da ɗiban ruwa da wanki duk ranar Asabar. Dariya ta yi ta ce, la babu komai, ai zan iya. To yanzu mai gidana yana ciki, sai ki fara ɗiban ruwa. Wannan babban robar zaki cika, sai robar makewayi tana cikin ɗaki. To kawai ta ce, wani babban baho ta nuna mata ta ce wannan zaki ɗauka. Babu musu ta ɗauka ta fice daga gidan, babu damuwa a cikin zuciyarta. Rijiyar da ake ɗebo ruwa na da ɗan nisa da gidan, sannan babu mai ɗaurawa idan ta cika ruwan, amma a haka ta yi ta zuwa, mutanen unguwa na ta kallonta, musamman waɗanda suka gane ta ta hanyar tufafin jikinta. Gulma ce ake ta yi har ana leƙenta ta katanga, matan gidan su Aisha kuwa sun rasa gane ko wace ce wannan, dama bai taɓa shigowa gidan ba sai yau. Haka ta cika wannan babbar robar da ke ƙofar ɗakin, Aisha da mijinta na kallonta daga windo. Shiryawa ya fice daga gidan domin ma'aikacin ɗan sanda ne, aiki ne ya kawo shi nan garin. Sallama Ramatu ta yi ta amsa sai ta ce dama na gama cika na waje ne sai na ina. Tausayin Ramatu ne ya kama ta sai ta ce bar shi haka nan tunda akwai sauran ayyukan, shigo daga ciki. Kafafunta da ke da ƙasa ta kakkaɓe sai ta sa ruwa ta wanke sannan ta shiga da sallama. Aisha ta ce kin ga nan falo ne, za ki goge kujeru da kayan kallo kafin ki yi shara, sannan bayan an share a goge. Nan kuma ɗakin bacci ne, za ki fara gyara gado sannan a share sosai, sai ban ɗaki shi kuma duk bayan kwana 2 za a wanke. Idan kin zo ban tashi daga bacci ba sai ki fara wanke-wanke, zan ringa haɗawa in fitar miki da komai. Idan kin gama sai ki duba robar ruwa, in babu ruwa a ciki sai kuma gyaran ɗaki. Wanki kuma duk ranar Asabar ne. Gida kai ta yi alamar ta gane. Tsaf ta yi duka aikin da Aisha ta umarce ta. Inda bata yi daidai ba tana gyara mata har ta gama duka. Akwai wani abin da za a yi ne? A'a, sai kuma zuwa gobe. Idan ma akwai wani abu zan aiko kiranki. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Murmushi Ramatu ta yi ta amsa da amin sannan ta tafi. Tana kallon Ramatu har ta bar gidan. Ramatu na shiga kwanar layin su ta ga Maman Luba da wasu mata guda biyu makwabtansu suna ganin ta kowa yayi shiru suka mai da duban su wurinta. Ganin ta kusa wucewa ne Maman Luba ta ce, "A'a Ramatu, daga ina haka?" Bata daga niqab din ba ta amsa da cewa, "Ina kwanan ku?" Daga haka bata jira amsar su ba ta wuce abinta. Maman Luba ta ce, "Lallai zargin ku ya tabbata, ita ce yanzu kuma aikatau ta koma. Oni Ubaida, daga mutuwar aure sai gararin rayuwa, Allah ka bar mu da mazajen mu lafiya." Suka amsa da amin suna ci gaba da gulmar Ramatu. Tana shiga gida ta samu inna tana wankin kayan baba wanda bayan gida ya lalata saboda ta kasa ɗaga shi har yayi a jikinsa. Inna, sannu da aiki, ya jikin baban? Alhamdulillah, har kin dawo? Ta ce mata eh. Ɗakin da baba yake ta shiga ta ce, "Baba, ya jikin naka?" Murmushi ya sakar mata ya ce, "Alhamdulillahi mamata, akwai sauƙi da izinin Allah." Ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Ya amsa da amin. Jin inna na kira ta yasa ta fice. Girgiza kai yayi cike da tausayin iyalansa, suna matuƙar bashi tausayi musamman Ramatu da Inna, saboda a kullum ƙoƙarin su ya kasance cikin farin ciki da samun kulawa. Magungunansa sun ƙare, babu kuɗin sayan abinci ballantana magungunan. Hajiya babba tunda ta kawo Ramatu bata sake waiwayen su ba. Wacce ya samu raunin a ƙofar gidanta har yau bata zo ta duba shi ba kuma bata aiko kowa ba. Dama Hajiya ta sallace take kula da shi har aka kawo shi gida. Duk wani dan uwa da abokanan arziki sun janye jiki daga gare shi. Dakta bata ƙasar ma akalla watanni 6 za ta yi domin wani ƙarin ilimi ne ya fitar da ita ƙasar Indiya. Ina ce ta zauna da Ramatu a ɗaki a saman gado, ta ce, "Dalilin da ya sa na kira ki shine domin na nemi alfarma a wurinki. Kin ga magungunan babanku sun ƙare kuma su ne za su taimaka wajen samun ƙarfin ƙashin har ya haɗe. Ba mu da wata mafita ko hanyar samun kuɗin sayan su kusan 2,000 zuwa 3,000. Na ce idan kin aminta samirinki da 'yan China zan fitar da su wajen da Dillaliya sai ta saya a samu na sayan magani. Idan Allah ya kawo wani mijin insha Allah za a samu hanyar wasu." Cike da tausayin ina ta ce, "Yanzu har sai kin nemi alfarma a wurina dan za a sayar da kayan da 'yan uwanki suka bayar da sunana? Ina ce a dalilin ki na samu, dan Allah inna ki daina wannan abun, a fitar da kayana a sayar har kabat ɗin ma duk a sayar, domin Allah ya sani idan na ga kayan nan suna tuna min da Isuhu." Shiru inna tai ta ce, "Allah ya miki albarka, bana son babanku ya sani domin zai yi faɗa. Yanzu ki tafi gidan dillaliya ki ce ta zo ta duba kayan." Hijabinta ta mayar da niƙabi ta nufi gidan. Ba a jima ba suka dawo a tare. Wato da dillaliya ta takarkare ta zabga wani irin siyan wulakanci sai da ran inna ya ɓaci. Duk yawan kayan nan wai 500 ta saya. Inna ta tuna lokacin da suka bincika a kasuwa saitin Samiru 10 500. Wanda za a sayar kuwa akalla Samirin sun kai 20, 'yan China kuma 10. Inna ta ce, "Ki ji tsoron Allah ki sayi kayan nan da kyau, wallahi ba dan lalurar ba da ba za a sayar ba." Ya tsina fuska ta ce, "Gaskiya mamar Ramatu, saboda ma ke ce yasa na siya a haka nan, idan wasu ne ma sai an samu masu sayan sannan zan saya in biya." Ramatu ta ce, "Allah ya kyauta, gaskiya ba mu bari ba." Shiru Deli ta yi, inna kuwa mamakin Ramatu ta yi. Deli ta ce ta ƙara 200, Ramatu ta hana. Har ₦1,000 Deli ta ce amma ta hana, har ta wuce sai ta dawo ta bayar da 1,200 sannan ta amince. Deli ta ce, "Shi kabat ɗin fa?" Dama Hajiya babba ta sanar da ita 3,000 aka yi. "Lallai yarinyar nan baki aje kanki kusa ba, abin ₦1,000 shine zaki ce 3,000? Eh, idan bai yi ba kawai ki bar shi." Shi ma dai da aka yi ciniki aka saya ₦2,000. Ta ce za ta aiko mai kwasar kaya sai ya zo da kuɗin domin bata fito da kuɗi ba. Ramatu ta ce, "A'a, zan bi ki na amso kuɗin domin a buƙace muke." Baba na jin duk cinikayyar da ake yi ransa ya yi mugun ɓaci. Ramatu ta shige ɗakin da sallama za ta ɗauki ledan maganin ta fita ya dakatar da ita ya ce, "Ba na buƙata, fice ki bani guri." Ganin yanayin mahaifin nata ya sa ta zube a wurin ta fashe masa da kuka. Jin kukanta ya sa inna ta sallami Delu ta shige ɗakin. Da hannu baba ya nuna inna ya ce, "Yaushe kika koma haka ban sani ba? Ban yadda da irin wannan tarbiyyar ba ko kaɗan, za ki lalata min tarbiyyar 'ya'ya. Haka kawai ki koya mata sayar da kayan ɗaki idan lalura ya tashi, kenan idan ta yi aure ta shiga damuwa tunowa za ta yi da abin da kika yi ita ma ta aikata hakan. Tun wuri ki sallami matar nan, ba za a sayar da kaya ba." Kuka inna ta fashe da shi ita ma domin ta san halin mijinta da taurin kai da kuma kafewa akan maganarsa. Ta ce, "Don Allah kada ka yi min mummunar fahimta, ni ban yi wannan da wani manufa ba. Malam, gidan nan ko ƙwayar dawa ko masara ba mu da ita, bare kayan miyan da za mu girka mu ci. Ya nake yi mu samu abin da za mu sawa bakinmu baka sani ba, kawai abinci kake gani. Ya nake yi in samu sabulun wanki ko na wanka, oman wanke-wanke ko man shafawa?
Magungunan ka sun ƙare, idan ba a saya ba ya kake so mi? Ramatu a hankali ta ɗauki ledar maganin ta bar ɗakin. Domin gani take babanta bai da wani hujja ma. Gidan Deli ta wuce ta amshi 3,200, ta nufi babban shagon sai da magunguna ta samo su a ₦2,000. Kasuwa ta shiga ta kaso 1,000 a kayan abinci, ta dawo da inna 200 sama. Ko da ta dawo har inna ta shawo kan baba ya haƙura. Delu ma ta zo ta kwashe kayanta. Washe gari kasancewar Asabar ce da ta shiga gidan Aisha wanki mai yawa ta gani har da namijinta. Haka ta shiga marzar wanki kamar jaka har ta gama. Ta yi sauran ayyukanta ta dawo gida bayan tana ciwo sosai domin tunda Allah ya halicce ta bai taɓa yin wanki mai yawa irin wannan ba. Maimuna kuwa sosai ta mai da hankali wurin neman maganin mallakar zuciyar Isuhu. Yau idan ta shiga nan, gobe sai ta shiga can. Idan ka ganta duk ta ƙara baki ta fita hayyacinta saboda wahala, duk abin da ta mallaka 'yan tsubbu sun cinye. Labarin wani sabon boka ta ja wani ƙauye, ai kuwa ta shirya ta nufa wurin, ta sanar da shi buƙatarta, ya ce wannan aiki ne mai matuƙar sauƙin gaske a wurina, amma dai dole ki rasa wani abu idan har cikar burinki zai samu. Ta ce ko ma menene ban damu ba idan har zan kasance da Isuhu. Za ki kawo jinin al'adarki da shi za a haɗa maganin da za a zuba masa abinci. Idan ya ci yanda kika san jinin al'ada idan ya fito baya komawa, hakan za ki shige zuciyarsa ba za ki taɓa ficewa ba. Amma akwai mutum biyu da za su iya kawo ƙarshen zaman ku. Idan kuwa ba a kawar da su ba, aure a tsakaninku ba zai yiwu ba, amma zai so ki so mai tsanani. Dafe ƙirji ta yi ta ce su wane ne haka? Tsohuwar matarsa da kuma matar yayansa wato Ramatu da kuma Samira. Gyara zama Maimuna ta yi ta ce yanzu menene mafita? Wata zababbiyar dariya ya saki kafin ya murtuke fuska ya ce mafita shine duk sai sun fice daga rayuwarsa idan har kina son dawwama a cikin zuciyarsa. Abu mai sauƙi boka, ai ya rabu da matar, ita kuma matar yayansa ai ba ta da matsala da shi. Ke tsawa ya daka mata, kada ki kuskura ki koya min aiki na, matarsa na makale a birnin zuciyarsa, har yanzu yana son ta kuma yana burin ci gaba da zama da ita, yana iya mai da auren nan da kowane lokaci. Ita ma matar yayansa tsanar da take yi masa shine zai shafi dangantakar ki da shi, za ta kawo miki matsala idan kin amince duk sai a kashe su. A'a gaskiya ban da kisa, ina da sauran imani a zuciyata, kawai a samu wata mafitar. Dariya yayi ya ce ashe ƙaryar mugunta kike yi. Zan yi aiki sosai a kansa yanda ko dabba sai ta fi yarinyar daraja a zuciyarsa, ita kuma matar yayansa zan cire ta daga rayuwarsa har abada ta hanyar nisan tashi da ita. Shi kenan kuwa boka, gara hakan zan ba da rabin kuɗin idan aiki yayi kyau zan cika sauran. Ki bar kuɗinki sai buƙata ta biya, kin ji ko? To ni yanzu babu abin da za a bani in yi amfani da shi kenan, sai kin kawo jinin al'adar naki zan haɗa magani da shi. Godiya ta yi sannan ta wuce. Magungunan baba da Ramatu ta kawo ya sha sai ya ji kumburin kafar ya sauka, nauyin ya rage kuma ya ji ƙarfin jikinsa har ya samu bacci. Girki Ramatu ta yi musu inna sai aikin sanya mata albarka take yi. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, Ramatu da inna ke kula da baba, sannan ta je gidan Aisha ta taya ta aiki, wanda a kullum sai ta yi ɗiban ruwa, share-share, wanke-wanke, ba ta dai aikenta ko ina. Wata na ƙarewa daidai lokacin ta cika wata ɗaya da mutuwar aurenta. Da aka yi wa mijin Aisha albashi ya ce ta tambayi Ramatu nawa za a rinka biyan ta haƙƙin aikinta. Lokacin da ta tambayi Ramatu murmushi ta yi ta ce, ni sabida Allah nake yi miki, babu yadda Aisha bata yi da Ramatu ba ta sanar da ita amma ta ce aikin kyauta take yi. Ko da suka tattauna da mijin nata sai ya ba da 2,000 waya bawa Ramatu, sai da Aisha ta haɗa Ramatu da girman Ubangiji sannan ta karɓi kuɗin nan. Inna ma da ta ga kuɗin sosai ta yi faɗa, ai kuwa tun daga lokacin Aisha ta ɗauki Ramatu tamkar ‘yar uwarta, haka inna kuma ta ɗauke ta uwa a gare ta. Kullum ta yi girki sai ta sa wa Ramatu mai yawa, ta dawo da shi gida. Idan abu ya shige mata duhu wurin inna take zuwa. Isuhu kuwa a farkon rabuwarsu yana matuƙar kewar matarsa. Yana ji a jikinsa akwai sauran zama a tsakaninsu, sai ya ji kamar ya bi ta gidansu ya nemi afuwa a bashi matarsa, amma sai ya ji kamar wani abu ne ya riƙe shi. Kwatsam kwanakin nan sai ya fara jin wani irin mugun tsanarta na taso masa. Ko mai sunanta aka ambata sai ya ji ɓacin rai duk inda yake. A hankali ya fara jin san Maimuna yana shiga zuciyarsa. Rasa ta inda zai fara yayi saboda ya tuna irin wulakancin da ya mata a baya lokacin da ta nuna tana son sa. Wasa-wasa abu sai gaba yake yi har ya kasa haƙuri ya sanar da yayi Ibrahima. Shi dai ba haka ya so ba domin Maimuna ba ta da tarbiyya da kamun kai. Burinsa kawai Isuhu ya dawo da matarsa 'yar mutunci da sanin darajar kowa. Ga tsafta ga iya girki ga taka tsantsan akan komai. Barinta gidan nan sai da yayi amai da gudawa domin yaye Samira ta saki jiki komai bata iya ba. Yaran kuma tun farko bata saba musu ba.
An zo ana koya musu kuma ta hana, bari ta ci moriyarsa a yanzu. Gidan nan yana kwana 2 zuwa 3 bai ga shara ba, uwa uba ɗakin barcinsu sai wani tsami da warin dattin kaya. Gashi lokacin damuna ne, wuri duk ya kama sanyi. Idan ya shigo ɗakin kasa tantance wani irin wari ke tashi yake yi. Kwanonin wanke-wanke kuwa duk da ba zaman gida yake sosai ba, amma yana da tabbacin tun ranar da Ramatu ta bar gidan nan ba a yi wanke-wanke gaba ɗaya ba. Idan aka gama girki sai dai a tsinci wanda za a yi amfani da su a wanke da ruwan wankin shinkafa ko kuma na tatar koko ko ruwan wankin masara, saboda tsabar son jiki ba a iya janyo ruwa a rijiya. Ɗakin girki kuwa ba a magana. Domin kuwa bakin murhu ya koma kamar wani juji na tara shara, haka ake hora wuta a ɗora girki cikin ƙazanta. Ban ɗaki kam idan ka shiga, idan baka yi hankali ba, sulɓin datti zai iya jan ka ka faɗi. Wani yauƙi ne ke kwance tun daga ƙasa har bango, ya yi kore shar saboda daskarewa. Duban Isuhu ya yi da kyau, ya ce iyakar gaskiyarka kenan Maimuna za ka aura? Kai ya ɗaga masa, kana da masaniyar bazawara ce, rashin tarbiyya ne ya raba ta da mazajen da take aure a baya? Kai ya ɗaga alamar eh, shikenan, ai ba za mu yi maka dole ba. Idan na farko zaɓa maka aka yi, yanzu kana da haƙƙin zaɓar abokiyar rayuwarka. Mu dai namu bincike ne kawai. Zan sanar da yaya Nasiru sai a je a yi maka tambaya. Idan sun aminta shikenan sai ka fara zuwa nema. Daddare yaya Ibrahima suna zaune a tsakar gida da yaya Samira ya ce, Samira albishirinki, ta ce gora fariƙal. Ya ce tuwo na mai na za a kuma yi tsakanin Isuhu da Maimuna. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta, ta yi jim na wani lokaci har sai da ya ce, baki ji abin da nace ba ne? Na ji, amma gaskiya ba zan amince da wannan auren cin amanar ba. Saboda Allah salon Hajiya babba ta ce da haɗin baki na auren Ramatu ya mutu saboda aure yar uwata, gaskiya dai ya canja, wannan ba abu ba ne mai yiwuwa. Mamaki ne ya cika shi ya ce ikon Allah. To ke idan kin san ba da bakin naki aka yi ba sai menene abin damuwa? Na ga dai Maimuna yar uwarki ce ko shine ya ganta ya ce yana so, kuma ba mu da hurumin hanawa. Kin ga kuwa lefan nan da aka yi da sunan Ramatu kika hana a bata da suka iso saboda auren ya mutu, sai a kai wa Maimuna a sauƙaƙe. Ga ɗaki nan iyakar mu biyan sadaki a shafa Fatiha tunda bazawara ce. Tsaki ta ja ta tashi ta bar gurin, baki ya taɓe ya ce aikin kenan marasa tarbiyya. Idan ma hassada kike yi wa Maimunan sai an auro ta ku zo ku taru ku cinye kanku. Washe gari tun da wuri yaya Ibrahima ya samu yaya Nasir da maganar, shi ma dai bai so hakan ba. Amma ya suka iya da ikon Allah, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi. Ka bari zuwa dare sai mu tafi can gidan kanin baffansu mu nema masa izini. Dama baffansu ya rasu, umman su ce ita ma ta tsufa sosai, basu wani damu da kulawa da ita ba. Kowa kansa ya sani kusan su su tara, mata bakwai ne da maza biyu, mazan ne ƙanana dan babu wanda ya yi aure a cikinsu. Yaya Ibrahima na saka kafa ya bar gidan, yaya Samira ta fige mayafinta ta yi gidansu. Tana isa tun daga zaure ta fara kiran Maimuna. Fari take ina kike mara mutunci, wato sai da kika shiga kika fita kika cusa soyayyarki a zuciyar Isuhu ko saboda kawai ki shigo gidana ki saka min idanu akan lamurana da mijina ko? To ta Allah ba taki ba, tun wuri ki gaggauta kare sihirin da kika yi, domin idan ina numfashi ba zan aminta da wannan auren ba. Fitowa daga wani rabban ɗaki ta yi wanda take zaune a ciki, domin ita kaɗai ce mace a gidan tun da zawarci take yi. Dakata min yaya, ke har kin isa ki gindaya min sharaɗi akan abin da nake so kuma ya dace da ni? Har yaushe kika kula da gidan, kika kula da miji da yara da har zaki buɗi baki ki ce wai za a shigo a saka miki idanu? Wallahi idan baki mai da hankali ba, ina ga lokacin mutuwarki ko mutuwar aurenki ne yazo, shi yasa kike hayaniya akan wannan maganar. Yusufu dai insha Allahu nan da kwanaki zai zama mallaki na, ko ana so ko ba a so, in bakin ciki sai dai su mutu. Umman su na kallon ikon Allah domin dai ba su maishe ta bakin komai ba dama, bata isa ta saka su ko ta hana su ba. Samira ta kalli umman su ta ce umma kina dai ji kuma kina ganin ta ko ni yarinyar nan ke yi wa rashin kunya da fitsara har tana ikirarin zan mutu ko kuma aure na ya mutu amma baki ce komai ba. Allah idan wani abu ya faru da ni ko aure na wallahi ta koka da kanta. Fu ta bar gidan. Maimuna murna kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, burinta ya kusa cika na mallakar Isuhu. Niyya ya za ta nuna wa hassada a bayyane, wallahi ta koka da kanta idan na shigo gidan nan. Karfe 8 na dare a gidan Baba Sale yayi wasu yaya Nasiru, abinka da duk na gida ne tunda auratayya ya haɗa. Bai wani ɓata lokaci ba ya amsa tare da bada izini, ya nuna baya so a ɗauki lokaci mai tsayi ba a yi auren ba, domin shi ma ya matsu ya aurar da Maimunar ya sauke haƙƙin amanar su da aka bar masa.
Labarin nan da aka kawo wa Isuhu kasa jira yayi har da safe, ya shirya tsaf yana tashin kamshi sai gidan su Maimuna. Yana isa bai wani wahalar samun ɗan aike ba saboda bakin kasuwa ne. Ai kuwa yaro ya shiga da sallama ya ce, wai ana sallama da Maimuna, inji Isuhu. Bata jira yaron ya gama magana ba ta ce, ka ce wai ya shigo. Dama a shirye take tsaf cikin kwalliya tana jiran ko ta kwana. Maganinta yana nan wanda aka hada da jinin al'adarta, an ce ta zuba masa abin sha ko a abinci. Da ya kai cikinsa mutuwa ce kawai za ta iya raba su. Da sauri ta tsiyaye ruwan maganin a cikin kunun aya wanda ta saka aka sayo mata. Sallama yake yi a soro, Umma ta amsa, ya shigo kansa a ƙasa, ya gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska. Sai ga Maimuna ta fito sanye da wasu fitanannun riga da skirt na atamfa wanda ya matse jikinta sosai kamar zai yage. Cikin makirci da kissa ta kashe murya ta ce, la yau yayi Isuhu ne a gidan namu? Kunyar Umma ne ya hana shi magana, lura da hakan sai ta ce, shigo daga cikin ɗaki mana. Umma ta katse ta tana faɗin, cikin wannan zafi haka ga duhu, shine zai shiga ciki? Fiddo tabarma dai ki sa masa a nan ya sha iska. Harara ta falla wa Umma cikin duhu. Sannan ta shige ɗaki ta ɗauko tabarma ta fito ta shimfiɗa. Zama ya yi shiru, Umma ta koma ɗakinta. Gorar kunun aya ta kawo saman faranti da kofi ta dare. Ta ce, ina yini yayi Isuhu, ya gida? Ya ce, lafiya kalau alhamdulillah, ya kwana biyu baki shigo gurin yaya Samira ba. Ta ce, lafiya kalau. Shiru ne ya biyo baya. Kunun ayar ta tsiyaya a kofi ta ce, bismillah. Babu musu ya ɗauka ya kafa kai. Sai da ya kusa shanyewa sannan ya ajiye, ya ce, na gode, ina fata kin samu saƙona a wurin Baba Sale ko, domin ya aminta na nemi aurenki. Amma kunya da nauyin abin da na aikata miki a baya suka hana ni tunkarar ki da maganar soyayya har na yi wancan auren. Yanzu alhamdulillah komai ya wuce, idan kin aminta ina son zama miji a gare ki. Kai ta sauke ƙasa tana wasa da yatsunta kamar ba za ta yi magana ba, har hankalinsa ya soma tashi ya ce, don Allah kada ki ce a'a, domin ina matuƙar son ki da gaskiya, burina kawai ki zamo uwar ‘ya'yana. Wani farin ciki ne ya rufe ta tace, na gode da wannan bayani naka, amma yaya Isuhu baka ganin kamar aurenmu zai zamo cin fuska ga Ramatu, mutane za su zage mu sai a yi zargin dama can muna tare. Baya son jin sunan Ramatu sai kawai ya ɓatar ya ce, ba na so ki sake kawo wannan tunanin a zuciyarki, ai ba ke ce kika raba mu ba, Allah ne ya haɗa mu kuma shine ya raba mu. Menene abin damuwa? Kawai ki bada goyon baya. To, na amince, Allah ya mana jagora. Amin. Ko kefa, gaskiya ba zan so a ɗauki lokaci ba, tunda mu ɗin ba yara ba ne. Mun taɓa yin aure, babu wani sabon abu a ciki. Idan kin amince ko cikin satin nan sai a ɗaura auren, idan ya so ki tare lokacin da kika shirya. Shiru ta yi tana jin wani farin ciki a cikin zuciyarta. Ta ce, to, kaga dai halin da ake ciki, daga ni sai umma na sai siya haya. Babu wani shiri da na yi na aure, ina ma abin yake? Abin da za a ci ma yana gagara bare wani kayan aure. Da ka bari nan da watanni 2 ko 3 dai. Wani zugi ya ji a zuciyarsa ya ce, don Allah ki daina wannan magana, ke nake so ba kaya ba. Idan kin amince ko ni zan miki dukkan abin da uba ke yi wa ‘yarsa, ba sai kowa ya sani ba. Zan baki kuɗi ki sayayyar ki. Ta ce, a yi haka hidimar za ta yi maka yawa, amma dai na gode. Nan dai suka tattauna sosai wanda mafi akasari akan hidimar auren ne. Sai da dare ya raba sannan ya tafi ba don ransa na so ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade